Neman kusanci da Allah, ranar rangada zikiri ce. Ba babba ba ƙarami, ba jagora ba abin jagoranta. Jinjinar ka hailala ƙasaita ka a ranar mu ga zikirinka yana tashi. Wanda duk ya zama rago a zikiri, kwalliyarsa a gunmu a banza take, ba mu buƙatar. So muke kawai mu ta aikawa da hailala har mala'iku su ce wai yau me ake a birnin Kano. Mu aika da sako da Ubangiji zai jinjina yadda maza Allah ya ce Allah na wa mala'iku fariya da ku, ya zama a ranar nan ta katama Ubangiji ya yi wa mala'iku alfahari da mu. Mu samu jinjina ta Ubangiji ta musamman saboda irin yadda za mu tsarkake shi da hailala. Mu
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Muhimmi dai muna da ‘yanci mu faɗi ra'ayinmu. Wannan ra'ayinmu shine da hadisin da ya taɓa ma'aiki za mu taɓa shi. Ko me za a kan wannan ba ja da baya. Hanyar da za ta kashe wutan nan ɗaya ce kawai, fito kai bayani. Ko babu shi, ko bai inganta ba, ko ba haka yake nufi ba, shi kenan. Duk wani abu a wannan ba, ko ku haɗu ko ku rabu, na maimaita ta. Iyaka wannan ran, to in na mutu ku zauna ku. Ba dai duk tsorata wanda suke ba kenan, ko ka daina ko mu kashe ka, kun muka makara in ba ku kashe ni ba. An gaya muku ina tsoron mutuwa zan wannan abin da nake yi? An gaya musu iri na ake ba tsoro da mutuwa? Me na je a filin nake tsoron bashi? Me a cikinsa? Wallahi ba zan koyar da waɗannan hadisai a yadda aka ruwaice su ba, sai dai ɗayan abu biyu: ko ya zama ba yadda na gansu suke ba a gyaran, ko ban fahimci larabcin ba a fassara mu, ko akwai wata ma'ana ƙarƙashin wannan cin mutuncin a fito min da shi. Babu wani abu banda wannan. Addini kowa an ba shi damar yi, ba wani haɗa kai da za ku yi don kuna da muryoyi ku ban tsoro. Abinda zai ban tsoro ku ban hujja kawai. Ba wanda na siyo, ba wanda ya siyo ni, ba wanda nake magana da makogoransa, ba wanda zai yi da nawa, ba wanda na shiga huruminsa, ba wanda zai hana ni amfani da hurumi, ba wanda na hana wa ‘yancinsa da ƙasa ta bashi, ba wanda zai hana min nawa. Da'awa haka tsari nake, haka zan yi ta. Ba wanda na shiga huruminsa, kuma ni ana ta shigar nawa ma. Ka yi koyarwa ka, in na karatu bai maka ba warware shi. Na faɗa abu ba haka yake ba, fito ka gaya mutane yadda yake, shi kenan. Amma a yi mar kaza, a yi mar kaza, a yi mar kaza, a wani babin wannan kaza da kaza ɗin ya zo har yanzu ya zama cikin rigima ta da kai. In kasa aka kama ni sai ta warware ma.